Ita da ɗiyanta ba wanda ya damu da wannan, sun tsaya su ba Annabi kariya kenan. Bata ji tsoron mutuwar ta ko mutuwar ɗiyanta ba. Ita kawai damuwarta shine kada a cimma Annabi, kada halbi ko suka ko wani abu ya samu Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Shine abin da take gudu wato ya faru. Amma ita suka ta da za a yi, halbin ta da za a yi, ko a soki ɗayanta ko a kashe su, bata damu da wannan ba. To wannan shine zarumtar da wannan mata, wato Ummu Ammara ko Nusaiba binti Ka'ab, ta nuna a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu. Kuma kun ji daman tana da dangantaka da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta wurin mamashi Amina binti Wahab. To don haka saboda imaninta da Allah da kuma yarda da cewa Annabi manzo ne, ta ba da goyon baya a kai, ta kuma imani da shi, ta ba da wato jininta, ta ba da rayuwarta, ta ba da kariya da ita da ɗiyanta ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Duk da sauran mutane sun gudu, amma ita ta jure matsayinta na mace, bata ba da wato bata juye baya ba, bata gudu ba, kuma bata ji tsoron mutuwa ko mutuwar ɗiyanta ba. Ta haƙura, ta jure mahalbi, ta jure musuka, ta kare jikinta kada a soki Annabi ko a cin mishi a illata shi, kawai dan dai wato musulunci ya ci gaba da awa ta ci gaba. Ita ta yarda ta mutu, ita da ɗiyanta duk su halaka. Kadiba imani na wannan mata kenan. To wannan shine abin da dai za mu ɗaya magana akan shi a yau, saboda lokaci ya tai, kada mu ja bidiyon ya tsawo. Insha Allah bidiyo mai zuwa a wani sati, insha Allah za mu riƙa duk darasi wannan ra'atanin, insha Allah duk ra'atanin darasin tarihin sahabbai kenan. To za mu riƙa bin shi kaɗan kaɗan, minti 30 zuwa 40 ko wani abu haka, sai zan muna yi bakin gwalgwado, kada a ja shi da tsawo, wanda za mu kawo sauran labarin gaba insha Allah. Ko kuma mu ce mu yi da ɗan kaɗan, domin yanzu muna da sauran mintuna kaɗan. Mun dai ji gudunmuwar da ta ba da. Don haka ita dai wannan mata Ummu Amara Nusaiba binti Ka'ab, wato ta kasance tana ba da goyon bayanta ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wannan yaƙi ya kasance wato ta ɓangare guda kenan. Abinda suka wato rundunar kafirai da suka kawo hari domin su yaƙi musulmi. Aka samu kaɗan daga cikin musulmi sahabbai wanda suka ba Annabi kariya domin kada a cimma manufar da kafirai suke so ta ganin sun kashe Annabi, sun dakatar da da'awar shi. To da haka dai sahabbai wasu sun tsaya kaɗan daga cikinsu, wanda daga cikinsu akwai ita wannan sahabi ana ce mata Ummu Amara ko Nusaiba binti Ka'ab. Haka suka jure, suka haƙura, suka ba da goyon bayansu, suka ba da wato rayuwarsu domin kariya ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To wannan yaƙi ya tsananta, ya munana a wancan lokaci, domin kafirai runduna ce mai yawa, sun zo da kayan yaƙi, sun yo shiri mai kyau ta yadda suka yo wato shiri mai ƙarfi kenan. To ita dai Ummu Amara ta haƙura, ta jure, ta ci gaba da ba da kariyarta ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Suka ce har lokacin da ta zo wurin ba da kariyar nan, yaƙin da aka yi ko wani sulke ba ta saye da shi, bata masa sulke ba, irin wannan riga ta yaƙi da ake sawa wadda take wato ta ƙarfe, ko da an halbo ka ko an soke ka ba ka ji. To ita haka ta zo, ko sulken yaƙi ba ta da shi, saboda imani ta yarda cewa ita ta mutu domin Annabi ya ci gaba da da'awar shi kenan, wato ya ci gaba da kira akan musulunci. Suka ce to ba ta da wani sulken yaƙi da zai ba ta kariya ga jikinta ta hanyar da ya an halbo ta da wato mashi ko kibo, ko kuma an soke ta da mashi, ko an sare ta da takobi. Duk wannan ba zai wato ba ta da wani abin da zai kare ta da wannan sukan mashi ko halbi na kibo ko kuma sara na takobi. Duk inda an ka bugo wato jikinta babu wani sulken yaƙi, babu wata riga ta ƙarhe a jikinta. Haka ta zo komi bata saka ba. To tace suka ce a lokacin da aka wato aka samu aka soki wani ɗaya daga cikin masu jihadi, wato ana cikin yaƙi kenan, cikin masu ba da kariyar su ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato sai aka samu wani aka halbe shi ko aka soke shi. Da haka sara ya kai gare shi, an soke shi, wato an mishi illa kenan. To sai ita Ummu Ammara ɗin nan Lokacin da aka soki wancan sahabi, ɗaya daga cikin masu ba da kariyarsu, ana cikin yaƙi aka soke shi, alamun shi wannan zai shahada, ba zai samu tashi ba. To ana nan ana wannan kuwa, ita Ummu Ammara da ta ga haka sai ta yi ƙoƙari ta zo ta wato bashi gudunmuwa, ganin cewa an illata shi. Sai ta zamanar da shi, bi ma'ana ta maida shi gehe ya zamna domin ya samu sarari kenan, ya samu hutawa, domin an riga an mishi illa, wato ba shi da ƙarfin yaƙi. Ita tana nan ana ta suka ta, ana ta halbota, bata faɗi ba, bata gudu ba, bata ji komi ba, ta haƙura, ta jure. Ga jini na ta zuba ga jikinta, amma har ta kai tana ba wani sahabi wato goyon baya ko kuma gudunmuwa. Wato shi har ya kai ƙasa, an sare shi ya kai ƙasa, sai ta zo ta zamanar da shi gehe ɗaya, wato ta ba shi wato gudunmuwa, kasancewar kafirai sun riga sun sare shi. To ana nan sai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da ya ga haka, wato ga Ummu Ammara nan tana ta fama, ana ta wato suka ta, ana ta halbota, ba ta da sulkin yaƙi. Shi kuma wancan mai yaƙi, mai jihadi guda, wato sahabin da aka soke shi ko aka sare shi, shi yana da sulken yaƙi ga jikin shi, amma sara cin mishi da aka sare shi a wani kotekin. To da Annabi ya ga shi wancan sahabi an riga an ji mishi ko kuma an sare shi zai mutu, alamun zai shahada. Sai Annabi ya kira zuwa ga wancan sahabi, wato ya yi mishi kira da cewa ya cire wannan sulken nashi na yaƙi, wato ya cire shi, wato ya cire shi domin ya ba da ga wanda za su yaƙi kenan. Tunda shi an riga an sare shi, mutuwa za shi. Kamin ya mutu sai Annabi ya kira shi da cewa ka cire sulken yaƙin ka ba wa'anga da suke tsaye suna jihadi, wanda Ummu Ammara tana cikin su kenan. Sai shi ko wannan mutumin sai ya cire sulken shi, wato sai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sai ya ce Ummu Ammara ta karɓa kenan, ta sa shi ga jikinta. Wato haka dai aka yi, nan ne ita Ummu Ammara ta samu wannan sulke nata na yaƙi. Amma farkon lamari da aka fara yaƙi, gwagwarmaya da ta kai gwagwarmaya, wato Ummu Ammara ko sulken yaƙi bata zo da shi ba, haka ta zo ita ɗai. Sai ɗiyanta guda biyu da suke tare, su ma ba su da sulken yaƙi jikinsu, haka duk wanda ya soke su ko ya sare su kai tsaye zai same su. Amma daga cikin sahabbai maza akwai wanda ma yana da sulken yaƙi ga jikin shi, wato wannan riga ta ƙarhe da ake sawa ga lokacin yaƙi, wanda ya ga yaƙuƙuka na da zai ga akwai mutane masu sa kayan ƙarhe ga jiki, ko an soke ka ba kaji, ko an bugo ka, ko an sare ka, duk ba kajin wannan. To ita mace ce amma ba ta da ko ɗaya daga jikinta, ta zo tana ba da kariyarta ga Annabi, tana ba da gudunmawarta domin ci gaban musulunci. Da yaƙi ya yaƙi, sahabbai ma wasu sun gudu daga cikin maza, sun tsorata sun gudu, amma sahabbai kaɗan suka tsaya suna ba Annabi kariya. Annabi yana cikin hilin yaƙi, wato a lokacin da ake gwagwarmaya. Ita Ummu Ammara ta zo ba da kariyarta ita da ɗiyanta Abdullahi da Habib. Wato ana cikin yaƙi sai aka soki wani ɗaya daga cikin sahabbai wanda yana da sulken yaƙi a jikin shi, la'alla an sare shi ko ga hannu ko ga ƙafa ko an soke shi ta wani wurin, alamun dai zai mutu. Sai Annabi ya kira da cewa ya cire sulken yaƙin shi domin ya ba masu yaƙi a tsaye wanda suke ba su samu rauni ba, wato suna cikin hama kenan. Sai shi wannan sahabi ya cire sulken nashi na yaƙi, sai Annabi ya ce Ummu Amara ta karɓa domin ta sa a jikinta, saboda ita ana suka ta, ana halbota, ana saranta, ga jikinta na jini da sauransu, kuma tana nan tana ta gwagwarmaya, tana ba da goyon bayanta da kuma kariyarta ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To wannan shine dan farkon labarin da za mu soma akan wannan sahabiya mai zarumta Ummu Amara a matsayin matashi ta farko a cikin labarinta. Insha Allah a wani satin sai mu dora daga inda muka tsaya, wato a cikin abin da za mu kawo insha Allah. Wannan shi yake nuna ƙarfin imani, wato da yarda da Allah da kuma biyayya da kuma koyi ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta yayin da maza da mata dukan su wato za su iya ba da goyon bayan su da gudunmuwarsu domin ci gaban musulunci da musulmi. Wannan shi ya kawo abin da za mu iya magana a kan shi dangance da abin da ya faru a Najeriya game da abin da aka yi na zagi Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda abubuwan da suka wakana an samu mutane daga cikin wato mutanen gari, matasa, wanda suka yi ƙoƙarin ɗaukar mataki akan abin da ya faru. Bayan sun kashe wadda ta zagi Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sai aka samu wasu daga cikin hukumomi, ko dai shugaban ƙasa ko wani sarki na wata jiha ko wani sarkin musulmi ko kuma wasu 'yan takarar siyasa.